Sharhin littafin Kashfu Shubuhat, wallafar Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab alaihi rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ci gaba da sharhin littafin Kashfu Shubuhat, wallafar Allama Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab alaihi rahmatullah. A darussukan da suka gabata gaba ɗaya mun yi bayani, ko kuma mu ce malam ya yi bayani filla-filla dangane da haƙiƙanin ma'anar la ilaha illallahu, wanda shine barin shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. Gami da bayyana yadda mushrikai suka fahimci la ilaha illallahu shine abautawa Allah shi shi kaɗai. Amma kuma 'yan bidi'a daga cikin waɗanda suke tikewa zuwa ga musulunci daga cikin mutafalsifa da wani ɓangare na sufaye, wato ash'ariya, da suke ganin cewar wai la ilaha illallahu tana nufin babu mahalicci sai Allah. Babu shakka jahilan Qurayshawa sun fi waɗannan ilimi, sun fi su sanin meye ma'anar la ilaha illallah. Shi yasa suka yi faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda sun fahimci wannan kalmar tana nufin a daina bautar wani Allah, a bautawa Allah shi kaɗai. Mushrikai ba su fahimci cewar ayar tana nufin Allah ne mahalicci ba, domin inda wannan suka fahimta da ba su faɗa da manzon Allah ba. Domin Allah ya ce in ka tambaye su waye halicci sammai da ƙasai, waye kaza, za su ce Allah ne. Kaga ta wannan fuskar sun san wannan ma'anar, amma ma'anar da suke inkari suke musawa shine a ce Allah kaɗai za a bautawa. Shine a ƙarshe malam ya ce ainihin wato tur da mutumin da jahilan kafaran Ƙuraishawa sun fi shi sanin ma'anar la ilaha illallahu tare da yana da'awar shi musulmi ne. To bayan nan a nan kuma malam zai mana bayani akan ainihin wato sulbi na maudu'i na wannan ilimi tare da yar muqaddima ta mashiga a taƙaice. Malam yake cewa wa'lam annahu subhanahu min hikmatihi, ka sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala daga hikimarsa lam yab'ath nabiyyan bi hadha at-tauhidi, bai aiko wani annabi ba ɗauke da wannan tauhidi, illa ja'ala lahu a'da'an, face Ubangiji ya sanya wa wannan annabi makiya daga cikin wato makiya tauhidi. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, wa kadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa, kamar haka muka sanya wa kowane annabi maƙiyi, shayatin al-insi wal jin, wato daga cikin shedanu na mutane da aljanu, yuhi ba'duhum ila ba'd, sashen su yana wahayi ga sashe, zukhrufal qawli, domin ƙawata zance, ghururan, domin rudi. Wa qad yakunu li a'da'i at-tauhidi ulumun kathira, ta yiwu a samu maƙiya tauhidi suna da ilimin maka da yawa, wa kutubun, da littattafai masu tarin yawa, wa hujajun, da hujjoji, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, yayin da manzanninsu suka je musu da hujjoji bayyanannu, su kafirai, farihu bima indahum min al-ilm, sai suka riƙa alfahari suna tunƙaho da abin da ke wajen su na ilimi, suka ƙaryata annabawa. Abinda malam yake nufi a nan shine, a matsayinka na wanda ya fahimci cewa la ilaha illallahu ma'anarta shine barin shirka da Allah subhanahu wata'ala, kuma ka riga ka san cewa daga cikin al'ummar musulmi akwai da yawa waɗanda zaka tunkara suna da'awar musulunci amma kuma suna aikata shirka domin da sunan tawassuli. Haka kuma zaka tunkari kiristoci, zaka tunkari yahudu da nasara, gaba ɗayansu zaka kira su zuwa ga kalmar tauhidi. Kowane ɓangare yana da zaka iya riskewa suna da ilimin muka da zaka kara da su, zaka yi jayayya da su ta ilimi, ya zama sun fi ka tarin ilimi da hujjoji. Wannan zai iya faruwa a gare ka. Idan zaka tattauna da musulmi wanda yake kalmar shahada amma kuma bai fahimci haƙiƙanin tauhidi ba, yana fama da shirka, yana aikata shirka bai sani ba, babu shakka zaka samu sauƙin ja da shi, domin zaka kafa mai hujja da abin da ya da shi shine littafin Allah. Amma Kirista da Yahudu, waɗannan su ne zaka sha fama da su, fama mai yawan gaske. To amma ga baki ɗayansu ɗin, da mushrikai daga cikin Ahlul kitabi da mushrikai daga cikin ainihin wato wanda suke tikewa zuwa ga musulunci, wanda ba ma su san shirka suke ba ko kuma sun sani son zuciya ya hana su bari, babu shakka A cikin Alƙur'ani akwai hanyoyin da Allah ya nuna mana wanda ake bi a tattauna da mulhidai, a ganar da su gaskiya, a rinjaye su. Idan ba su gane ba, a tsayan musu da hujja, sai dai son zuciya ya sa su kibi. Malin ya ce, idza arafta dhalik, idan ka san haka, wa arafta anna at-tariqa ila Allah la budda lahu min ada'in, kuma kasancewa hanya zuwa ga Allah babu makawa tana da cike da makiya, qa'idina alaiha, wanda suka zaune hanya suka sha gabanta, ahli fasahatin wa ilmin, ma'abuta fasaha da ilimi, wa hujjajin da hujjoji. Fal wajibu alayka an tata'allama min dinillah, wajibi ne a gare ka ka koya daga ilimin Allah, ka san ma yasiru laka silahan, ka san ilimin, ka tara ilimin da zai zame maka makami, tuqabilu bihi haula'i shayatin, wanda zaka fuskanci waɗancan shaidanu da shi, alladhina qala imamuhum wa muqaddimuhum, wanda jagoransu dan shugabansu ya gaya wa lirabbika, ya gaya wa Ubangijinka azza wa jal, ya ce la'aqudanna lahum siratakal mustaqim, wallahi sai na zaune musu hanyar kamar daidaiciya, thumma la'atiyannahum min bayni aydihim, sannan sai na zo musu ta gabansu, ta ɓangaren damansu, wa min bayni aydihim, ta gaba gare su, wa min khalfihim, sai na zo musu ta bayan su, wa an aymanihim, sai na zo musu ta ɓangaren dama, wa an shama'ilihim, sai na zo musu ta ɓangaren hagu, wala tajidu aktharahum shakirin, kuma ba za ka sami mafi yawansu suna masu gode maka ba. Haka shaidan ya alkawari zai hana al'ummar musulmi bin Allah subhanahu wata'ala. To yanda shaidan ya ci wancan alwashi, ya to ka sani yana da runduna ma'abota ilimi, ma'abota littattafai da hujjoji waɗanda za su sha gabanka a duk lokacin da za ka kira zuwa ga tauhidi. Walakin sai dai idza aqbalta ala Allah, in ka fuskanta zuwa ga Allah, wa asghaita ila hujjajihi, ka karkata zuwa ga hujjojin da ke littafin Allah, wa bayyinatihi, da bayyanannun hujjojinsa, fala takhaf wala tahzan, to ba za ka ji tsoro kakka kuma yi bakin ciki. Inna kaida shaytani kana da'ifa, lalle ne kaidin shaydan, makircin shaydan ya kasance mai rauni ne. Wal ami, kuma gama garin mutum wanda ba wani mai ilimi ba, minal muwahhidina, daga cikin masu tauhidi, yaghlibu alfan min ulama'i ha'ula'il mushrikin, zai iya rinjayar mutum 1000 daga malaman waɗancan mushrikai. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, wa inna jundana lahumul ghalibun, lallai ne rundunanmu wallahi su ne masu cin nasara. Fajundullahi humul ghalibun, don haka rundunar Allah su ne masu cin nasara, bil hujja wal lisan, su ne masu cin nasara da hujja da harshe a babin ilimi. Kama annahumul ghalibuna bis sayfi was sinan, kamar yadda su ne masu cin nasara in an zo karawa da takobi da makamai. Wa innamal khawfu ala al muwahhid alladhi yasluku at-tariq, tsoro kawai ga mai tauhidi shine wanda ana jiwa mai tauhidi tsoro ne wanda alladhi yasluku at-tariqa, wanda zai shiga wannan hanya ta da'awa, wannan hanya ta tattaunawa da abokan gaba, tattaunawa da abokan ma'abota shirka waɗanda suka sabawa tauhidi, walaysa ma'ahu silah, amma ba shi da makami na ilimi da zai tattauna da su. Wa qad manna Allahu ta'ala alaina bi kitabihi, ka sani Allah ya yi baiwa akan mu da littafinsa, alladhi ja'alahu tibyanan likulli shay, wanda Allah ya sanya shi bayani ga komai, wa hudan wa rahmatan, kuma ya zama shiriya da rahama, wa bushra lil muslimin, ya zama albishir, ya zama bishara ga musulmai. Fala ya'ti sahibu batilin bi hujja, wani mabiyin ƙarya ba zai zo da wata hujja ba, illa wa fil qur'ani ma yanquduha, face a littafin Allah akwai abin da zai warware wannan hujja, wa yubayyinu butlanaha, kuma ya bayyana batancinta, kama qala ta'ala, kama yadda Allah madaukakin sarki ya ce, wala ya'tunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqq, kuma ba za su zo ma da wani misali ba face mun zo maka da gaskiya, wa ahsana tafsira, da mafi kyawun fassara. Qala ba'd al-mufassirin, wani malamin tafsiri yana cewa hadhihi al-aya ammatun fi kulli hujja, wannan ayar ta game da kowace hujja ya'ti biha ahlul batil, wacce ma'abuta ƙarya za su zo da ita ila yawmil qiyama, har zuwa ranar alƙiyama. Ma'ana wannan aya dalili ce ƙarara akan duk wata hujja da ɗan mabiyin ƙarya zai zo maka, To akwai hanyar da zaka rushe ta a cikin Alƙur'ani, sai dai ka santa, wanda ya santa ya santa, wanda bai san hanyar ba bai sani ba. Sheikhul Islam ya ce, wa ana adhkuru laka ashiya'a mimma dhakara Allah fi kitabi, ni kuma zan ambata ma abubuwan da Allah ya ambata a littafinsa, li kalamin ihtajja bihi al-mushrikun, game da wani zance da mushrikai suke kafa hujja da shi fi zamanina, a wannan zamani namu, alaina suke kafa mana hujja a kansa, amma kuma Alƙur'ani tuni Allah ya ba su amsa tun kafin su faɗa. Akwai hujjojin. Malin ya ce fa naqul, da haka za mu ce. Bari mu dakata a nan gurin, sai a darasi na gaba ma karanto waɗannan hujjoji, wannan hanyoyi da Allah ya bi ya rushe shubuhar masu shirka da masu istidlali da ƙarya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya amfanar da mu, ya sa mu yi aiki da abin da muke karantawa, ya zama hujjar mu kan ya zama hujja akan mu. Wa sallallahu baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.